Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin.
Tarkashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ana wata dai ga wata. 'Yan ta'addan ƙasar ta Najeriya sun ƙara samun nasarar wato dai kama wata kalar motar sojoji ɗauke kuma da wani soja guda ɗaya ciki da suka samu nasarar hallaka shi. Tabbas masu saurare, wannan fa wato dai al'amari ya wakana. Domin tabbas masu saurare, zafafan rahotanni dai sun bayyana cewa sun tabbatar cewa tabbas a daidai wannan lokaci fa wannan 'yan ta'adda tabbas wato dai su ne nan suka kai hari wato dai wa wannan sojoji ya suka samu nasarar hallaka wato dai fa wani daga cikin sojoji ƙwaya ɗaya, sannan tabbas suka kwashe motocin sojoji. Masu saurare, su gyara zama tare kuma da biyo mu dai har ƙarshen wannan bidiyo namu domin ku ji yadda abubuwan yake kan yadda wannan wato da 'yan ta'adda suka samu wannan gagarumin nasara. Masu saurare, amma fa kai tsaye kafin nan za mu so faɗin haka kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko dai shi ta mafi albarka da kuma subscribing da kuma da mun alamar sanarwa fa kamar haka. Ga dai ci gaban rahotannin. Wani kalar dai fa al'amari ne da ya wakana tsakanin sojojin ƙasar ta Najeriya da kuma dai 'yan ta'adda aka ɗan gwabza. Sai ga shi 'yan ta'addan ƙasar ta Najeriya sun samu nasarar ƙwace wato dai motocin sojoji kimanin guda biyu, musamman ma akwai manya-manya a cikin motocin, tare kuma da haɗawa da wani soja ƙwaya ɗaya a cikin motar, yayin dai da shi ma a halin yanzu sun kashe shi. Tabbas masu saurare, wannan da ya fi kalar al'amari ba fa wato dai yau ɗin aka fara shi ba kan 'yan ta'adda su ƙwace motocin sojoji. To tabbas masu saurare, wannan al'amari ma fa ya fito fili, ya wato dai fa ya bayyana cewa tabbas wannan 'yan ta'adda dai su ne nan suka kai hari, tabbas su ne nan suka ƙwace wannan motar. Masu saurare, in ba ku manta ba dai, kwanakin baya an bayyana cewa shahararren dai ɗan ta'addar ƙasar nan ta Najeriya, Bello Turji Kacalla, shi ma fa wato dai ya fa kama ya zo ya samu motar sojoji ya kama su. Amma masu saurare, jim kaɗan bayan fitowar wannan wato dai al'amari, sai gashi bayani ya fito dalla-dalla kan cewa tabbas wannan wato dai sojojin ne suka tsaya gurin motar su ta maƙale. Ana kuma masu saurare shine kuma shi kuma bayan wato dai sojojin sun tafi, sai ya zo kawai ya hau kan motocin na 'yan ta'adda, kuma sannan tabbas ya samu damar yin bidiyo yana cewa tabbas ya samu nasarar kama motocin. Wasu kuma fa daga cikin malamai sun fito sun bayyana cewa tabbas wannan fa al'amari wasa ne kawai na kwaikwayo. To tabbas masu saurare, a cikin motocin da wato dai fa aka ajiye a cikin dajin nan, wato dai a cikinsu akwai makamai da yawa a ciki. Kuma kenan a taƙaice kawai dai an kai wa dai fa wato dai fa 'yan ta'adda ne wato dai motoci tare kuma da makamai domin tabbas a ci gaba da yin wa al'umma garkuwa da mutane. Tabbas masu saurare, wannan fa wato dai al'amari da ake yin sa tabbas daga sama ake ba su umarni suke yin kalar wannan abin da suka ga dama. To dai Allah ya sa mu dace. Masu riƙe kanan ma kawo ƙarshen labaran namu dai na yanzu, sai mu tara a cikin labaran namu na anjima.